Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a tasha mai albarka, tasha mai kawo muku cikakkun bidiyo da cikakkun bayani da ɗora gaskiya da gaskiya, babu shaci faɗi. To mai saurare, ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da Hadiza Gabon ta aikata a safiyar yau. Hakan ne isa shugaban tace fina-finai na jihar Najeriya gabaki ɗaya, Ali Nuhu, ya sallame ta, ya ce babu shi babu ita. Kuma wani abubuwa da suka faru, ta rasa ma da wa za ta iskanci sai da wannan jarumin da shi ma yi suna wayyazu billahi. Jarumi Naburaska, wanda aka fi sanin shi da Mustapha Naburaska, shi da Hadiza Gabon tsohuwar jaruma suka yi aikin alfasha a wannan wata mai suna na Ramadan. Mutane sun yi Allah wadai da abubuwan da suka aikata, sannan kuma Ali Nuhu shi ma ya yi Allah wadai da abubuwan da Hadiza Gabon da Naburaska suka yi. Ku tsaya ku ji yadda asirin su tonu, saboda an ce shi munafurci dodo ne, kuma idan mutum ya yi asirin sa iya tsoron ya tonu. To mai saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV taku ce nan, taku ci kuma tamu ci baki ɗaya. Tasha mai albarka, ku tsaya ku ji abubuwan da Ali Nuhu ya fito daga bakinsa game ga jaruma Hadiza Gabon. Yake ce mata ke abin da kike yi ya bar kan 'ya'ya mata kuma ya fara dawowa kan maza, mazan ma kuma har da mazan ma kuma na aure. Wasu abubuwa da ta faɗa wa Ali Nuhu, kai kana jin zancen nan, ita ma tana da ƙashin gaskiya, kuma ita ma ta zo da hujja mai ƙarfi. Ta ce ba komai ne ya sa Naburaska ya ita ba, bisa yadda ta ce duk iskancinta kuma duk lalata ta ai ba za ta jawo Naburaska ya ci iskanci ita dole ba, kuma za ta musu dole iskanci da ba face sai da ya bata haɗin kai kuma da amincewarsa. Wasu abubuwa da ta ƙara faɗa ba hakan ne ƙara tsoratarwa da mutane a idon duniya. Ta ce shi nuna kwaɗayinsa Naburaska akan ta ƙarara. Sun yi wannan zancen sama da wata 5 iya bibiyarta da wannan abubuwan, amma take nuna masa ai shi jarumi ne, kuma ita ma ga dalilin da yasa take tsoron hakan. Amma Naburaska sai da ya shiga ya fita ya ruɗe ta har aka yi aikin alfasha. Ali Nuhu ya yi tir da waɗannan abubuwan da waɗannan manya-manyan jaruman suka aikata a idon duniya a matsayinsu na manyan jarumai, su da za su gani su gyara sai da su ɓata da kansu. Kaga abubuwan da yake faruwa kenan. Ya ce to ku kuna ɓatawa, ina kuma ga na ƙasa da ku, kaga ya za a yi su kalla su gyara, saboda kuma ba ku gyara ba, balantana ku gaya wa wasu su gyara na ƙasa da ku. Kun ga wannan abun ba zai sa na ƙasa da ku su gyara ba, saboda sun fara ganin ɓarnar daga gurin ku. Naburaska ya fito ya faɗi wasu abubuwa, ya ce ba komai ne isa yi wannan abun da Hadiza Gabon ba face ta nuna sha'awarta da karambanin irin nata. Shi kuma duba ya gani ba su ta kalle shi a tamkar kamar mara lafiya ko kuma a'a wasu dalilai, shi yasa ya amfani da damarsa. Ta ce babban abin da ya fara ɓata mata da ta fara ganin bidiyon a YouTube yana yawo jifa-jifa, har wasu suka fara kiranta a waya bisa yadda suke cewa su sun ga abin da ta yi, su kuma sai su ce mata Allah ya shirye ta, abin da take yi ya bar kan mata kuma ya waiwayo kan maza kenan. Wannan abun ne ƙara ƙona wa Hadiza Gabon rai. Ta ce ba wannan abun ne ƙona mata rai ba, abubuwan da Alinu, abubuwan da Naburaskan ya mata shi ya ƙara cusa mata baƙin ciki a cikin zuciyarta. Bayan sun yi wannan abun, ashe ya sa wata bidiyo, wata kyamara mai ɗaukar bidiyo ita kaɗai. Hakan ne yasa ta ɗauki bidiyon nan, bidiyon nasu dinga yawo a duniya bisa yadda Naburaska ya kafe bidiyon saboda da saninsa da kuma yardarsa. Taken ki ta fashe kuwa kuma ta yi nadama, kuma ta miƙa wa jama'arta da masoyanta haƙuri bisa yadda take ba su haƙuri, take cewa wannan abun ya zama tamkar izina a gare ta ce in dai wannan abun ne insha Allah ba za ta sake ba kuma sannan ba za ta ƙara ba. Har wata daga cikin jarumai take fito take so ta kare Hadiza Gabon, amma abunka da Hadiza Gabon ta fito ta faɗi gaskiya, ta ce babu wani ɓoye, babu wani nuƙu-nuƙu, babu wani a rufa mata asiri. Ta ce nan ba wata ba, wata ce take shirin kare ta, amma abunka da abun ya kai abu ta tabbatar da asirin ta gama tonuwa, sai ta fito ta wanke bidiyo, sai ta wanke kanta, take cewa tabbas ita ce nan ba wata bace ba, kuma ba wata ce mai kama ita ba. Ta ce ita ce nan ba wata ba, amma ta ce abin da Naburaska yi mata, ta ce ya bata mamaki kuma abin ya ɗaure mata kai a matsayinsa na ɗan uwanta, abokin aikinta, kuma ya rasa wa zai ɓata suna sai ita. Ali Nuhu ya musu korar kare da shi da ita, ya ce ya kore su, zai ga uban da zai da su a masana'antar ta Kano, tunda su sai dai su ɓata wa kamfanin su suna, ba za su gyara ba. Ya ce duk inda ake ganin musu kallon dama ba su da tarbiyya kuma suna ɓata 'ya'yan mutane, ana musu kallon kamar wannan ɗabi'ar. To wannan bidiyon ya ƙara fallasawa 'yan Kano asiri kuma ya tona musu asiri sosai.